Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da wato saƙonni guda uku ko fassarori guda uku da mafarkin biri yake ɗauke da su, wanda guda biyu gargaɗi ne, guda ɗaya kuma bishara ne. Kafin nan ina daɗa taya mu murnar kamawar watan Maulidi, kuma ina sanar da mu maulidin mu da za mu zauna insha Allah ranar 11 ga watan Rabiul Awwal mu kwana a nan lungun Malam Sadauki da ke unguwar Dala cikin birnin Kano, wanda titin nan da ake cewa titin Dala, to cikinsa ne in aka zo rijiyar Ɗan Kada. To insha Allah in an taho daga kwanar Dala a ce rijiyar Ɗan Kada, an taho daga Gwammaja wajen gidan Malam Aminu shi ma dai an zo Makafi sai a ce wato rijiyar Ɗan Kada, duka za a kawo mutum. Wanda kuma suke nesa da wanda suke wato suna da maulidai duk a wannan ranar, muna roƙon fatan alkhairi daga gare su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokutan kira 2 zuwa 4 na Najeriya da rana kenan, sai kuma 10 na dare zuwa 12 na dare. Shi ma a kula, ba 10 na safe zuwa 12 na rana ba, ana ta kira wannan lokacin ba wannan lokacin ba. To ma'ana guda uku wanda wato ba iyakarsu kenan ba, a'a wannan na ɗauko su ne har wato iya daga fassarorin Ibnu Sirina. Ma'ana biyu gargaɗi ne mafarkin biri, ƙwaya ɗaya kuma wato nasara ce. Na farko, mafarkin biri yakan yi nuni a bisa ɓarawo mai dabara. Idan kaga biri ya shigo gidanka a mafarki, to ka ƙara ana gargaɗin ka ka kula, ɓarayi suna neman hari, kawo hari gidanka. Ɓarayi suna shirye-shirye, suna dabaru, suna neman kawo hari gidanka. Idan kaga biri a cikin rumfarka, to kayi hankali cewan akwai ɓarayi da suke so su shigan maka rumfa suyi maka sata. Yawwa, ko ana yaudarar ka a cikin rumfarka, ko ana cin amanar ka, to ka tsaya ka ƙara kula, ka ƙara yin nazari. In kaga biri yana a motarka kuna tafe, to ka sani akwai wanda yake ɓarawo ne a cikin waƴanda kake yin mu'amala da su. Saboda haka ana maka gargaɗi kayi hankali ka kula. Haka da shauransu dai. Sannan gargaɗi na biyu shine macen biri. Idan mace ce kaga macen biri, to wannan mace ce mai yin sihiri, mai tsafi. Mace ce mai tsafi. To sai ka ce meye alaƙar ka da ita? To ana tunda ka ganta a mafarki, to kana da alaƙa da ita. Ana gargaɗar ka cewa akwai wata mace wadda take mai tsafi. Yanayin yadda kaga kana mu'amala da ita a birin a bacci, yanayin yadda ita ma take mu'amala da kai. Sai ka kula ka buɗe idonka, domin ana gargaɗin ka ne kayi hankali da ita. Domin da bata da alaƙa da kai, ba wani abu da zai sa ka ga mafarkin. Amma tunda ka ga mafarkin, to tana da alaƙa da kai ne, kuma ana gargaɗin ka cewa ka buɗe idonka ka san me kake. Na uku wanda shine yake wato bishara, shine shi so ake ayi mafarki a ga an hau shi. So ake a ga an hau shi. Malam ka hau kan biri kuna tafe, to wannan yana nuni zaka samu nasara kan wani gagarumin maƙiyinka. Wani gagarumin maƙiyinka da kake ta fafutuka, kake ta faɗi tashi a kansa, sai kai mafarki, ba mamaki ma ka buga addu'o'i, ka sa an buga addu'o'i, an yi dafa'i dafa'i, an yi tsare-tsare, sai kai mafarki malam ka hau kan biri. Kai malam, dafa'i yayi kyau kaji, sai a gode wa Allah an samu nasara. Wannan dai maƙiyi an hau shi, saboda haka kuma an wuce shi, sai kuma ya taho. Saboda haka to inda yake zama bishara kenan shi mafarkin biri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.